Ku gama soyayyar ku a waje, da zarar kun shiga daga ciki komai zai sauya. Wannan shine abin da wasu mutane da dama suka yi amanna da shi, kamar yadda bincike ya nuna cewa soyayya tana raguwa bayan an yi aure. To amma menene haƙiƙanin gaskiyar wannan batu? Muhammad Daha tare da matarsa Sumayya sun bayyana wa DW Hausa cewa a ganin su wannan ra'ayi ba lallai ya zama gaskiya ba. A cewar su, abin da yawanci ke raguwa shine wannan zumuɗin, saboda an riga an samu kwanciyar hankali da abin da ake nema. Amma soyayya tana nan, har ma a wasu lokuta tana ƙaruwa sakamakon sabuwar shaƙuwa da fahimtar juna. Masanin al'adu Farfesa Abdulrahman Ado ya ce dalilin da ya sa soyayya ke raguwa bayan aure a wasu lokuta shine ma'aurata ba sa iske kansu a inda suke tsammani. Ita mace tana tsammanin aure wuri ne na jin daɗi, walwala da hutawa, sai bayan aure ta iske ba haka abin yake ba. Shi kuma namiji yana ɗaukar aure a matsayin sauƙin rayuwa, amma daga baya sai ya gano cewa nauyin buƙatun mace sun fi ƙarfinsa, domin ba zai iya biyan su gaba ɗaya ba, sai ya ji kamar an takura masa. To amma me ke jawo hakan? Farfesan ya ce a yau ba a faɗin gaskiya sosai tsakanin ma'aurata da iyayensu game da haƙiƙanin auren. Ba a yin doguwar sanayya kafin aure, yawanci kuma ana yin sauri. Ya ce a da har tsarince ake yi, wato dogon zance da tattaunawa wanda ke sa a san halin juna sosai kafin a ɗaura aure. Yanzu gare ku, shin kuna ganin soyayya na raguwa bayan an yi aure? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.